Mu da sauraron mu a tasha ta Kalas Hausa TV da ke babban birnin tarayyar Abuja. A shirinmu na daga tauraronmu a yau ma gama a gidan wasa na Hali Zanen Dutse da ke birnin Legas, inda muka tattauna da shugaban wannan kamfani na Hali Zanen Dutse da ke wannan jiha. A tattauna da muka yi da shi kamar haka. Da farko za mu so ka gabatar da kanka.
Sunana Umar Aminu, wanda aka fi sani da Ciyaman Timaya ko kuma MD Timaya. Asali na ni ɗan jihar Sokoto ne. Na tashi a Sokoto, na yi primary school tun daga kan secondary school ɗina a Sokoto. Wannan shi ne takaitaccen bayani.
To ya aka yi ka samu kanka a harkar wasanni?
A gaskiya na tsinci kaina a harkar wasa saboda na tashi ina da interest akan haka, ina da ra'ayi akan haka, kuma cikin ikon Allah sai na waye gari na tsinci kaina a cikin wannan masana'anta.
To ganin cewa ba a rasa samun gagarumin ci gaba, gashi yanzu har ka kai ga kamfani naka na kanka a wannan gidan wasa. Me ya jawo hankalinka na kamfa wannan kamfani na Hali Zanen Dutse?
Eh to, babban abin da ya ƙara jan hankalina akan wannan kamfani abu biyu ne. Na farko, ta ya za a yi in taimaki kaina da kaina, sannan ta ya za a yi marasa sana'a ko kuma waɗanda ba su da harkokin yi, saɓanin a ce irin zaune gari banza, sace-sace da ɗan sauransu. So duk wannan sana'ar tana ɗan taimakawa wajen ɗauke hankalin matasa ta wannan ɓangaren gaskiya.
To shi wannan kamfani naka na san ba a rasa dokoki a wannan kamfani.
Gaskiya akwai dokoki sosai. Na farko, ba mu yarda da sata ba, shaye-shaye da kuma yin wasu abubuwa ba bisa ƙa'idan harkan wasa yadda ta tanada ba. Duk akwai su a rubuce, kuma muna da kyakkyawan alaƙa akan haka. Idan ka taka mana doka, doka za ta yi hukunci a kanka.
To haka kawai 'yan wasa ke zuwa wannan kamfani da koko ana tsaya musu ne?
Eh, akwai waɗanda suke zuwa da kansu, akwai kuma waɗanda ake inviting ɗinsu su zo su yi aiki su gama gaskiya.
Aƙalla wannan kamfani naka yana da 'yan wasa kamar nawa?
A yanzu da yake kamfanin gaskiya yana da reshe daban-daban.
Na'am.
Kamar ka ga a nan Ojota akwai ɗaya, akwai ɗaya kuma a Matuwek, akwai ɗaya a Oshodi, a Agege, kusan reshe huɗu ne a wannan kamfani.
A wannan kamfani. Na'am.
Wanda gaskiya adadin 'yan wasan yanzu ni kaina ba zan sani ba gaskiya.
Ba za ka sani ba.
Tunda wasu ko da za su zo ma ba zan sani ba har su tafi.
Na'am. To akwai wani abu wanda yake ba za ka taɓa manta da shi ba idan ka tuna da shi na farin ciki na ganin cewa wasu na cin gajiyar wannan kamfani a ƙarƙashinka, wasu ma za ka ga cewa sun dogara da kan sun yi waɗansu abubuwa da yawa daga ciki. Wani irin abu ne wanda ba za ka taɓa manta da shi ba a wannan kamfani naka?
Gaskiya babban abin da ba zan taɓa manta da shi ba a wannan masana'antar shine yanda aka faro ta ana gwagwarmaya har aka kawo wannan matakin. Aƙalla gaskiya mun samu nasarori da dama wanda ina alfahari da wannan, wa'inda akwai wa'inda suke tunanin kamar ma ba za a iya kai labari ba ko kuma ai ba za a iya ba. So ka san ta Allah tana da yawa. Gaskiya idan na tuna wannan abun ina jin daɗi sosai.
To akwai wasu nasarori da ka cimmawa a wannan kamfani?
Gaskiya akwai nasarori sosai.
Kamar wane nasara ce ka?
Da can ba a san waye Ciyaman Timaya ba.
Na'am.
Yanzu kuma an sani, duniya ta sani.
Na'am.
Na biyu kuma da Ciyaman Timaya ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Na mallaki abubuwa da ya danganci kadarori na rufin asiri dai bakin gwargwado. Wannan sana'a dai ta mun riga ta mun wando. Gaskiya alhamdulillah.
Wato kenan kwalliya ta biya kuɗin sabulu ke.
A kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To Ganin cewa menene babban gurinka ga 'yan wasa na ganin cewa wasu sun yi aure, wasu sun tafi makarantu, sun ƙarasa karatunsu, koko akwai wani buri da kake da shi?
Gaskiya ina da buri akan wannan sana'a, wanda ni kaina a yanzu bana son a ce zan kai wani lokaci ina wannan sana'a. Ina da buri duk lokacin da Allah ya mun wani buɗi da ya fi wannan, a ce na canza wata sana'a wadda ta fi wannan gaskiya. Na biyu kuma buri na duk wanda nake tare da shi ina da burin a ce ya ƙaru fiye da ni yadda nake tunani, kama tun daga matan har mazan. Kuma a kullum matan muna musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya fito musu da mazaje na gari.
To akwai wanda suka taɓa aure a wannan kamfani?
A gaskiya sosai akwai.
Wanda ke kuma kun yi dalilin auren ka shiga ka zama uba a gare su.
Sosai ma kuwa, saboda ban taɓa manta akwai ran da a cikin audience ɗinmu wani ya zo ya same ni har gida ya sa aka kira ni yake ce mun ya haɗu da wance kuma yana son aurenta. Wanda a wannan lokacin ni ne jagoranci muka ɗauki yarinya har gidan iyayenta. So a wannan lokacin gaskiya iyayen sun yi farin ciki sosai. Sun yi addu'a kuma sun yi albarka sosai a wannan lokacin gaskiya. Dalilin auren wanda a yanzu ina ga ina da yara ya kai guda uku.
Wato kenan ka ga wannan babban nasara ce a wannan kamfani naka?
Gaskiya, gaskiya ne.
To a gwamnatance ganin cewa shi wannan sana'a taku tana ɗaya daga cikin sana'a wadda take samar da matasa aikin yi da kuma nishaɗi.
Mm, gaskiya ne.
Wane kira kake da gwamnati na ganin cewa duk wanda ya ganka ya ganka cikin kamala, a duk wanda ya ganka ya ganka cikin kamala da natsuwa na cewa shin kenan wannan ya bambance irin kallon da gwamnati take maku a matsayin wannan abun ba sana'a ba?
Eh, gaskiya haka ne. So da tari wasu suna kallon wannan sana'ar akan mu mun ɗauke ta a matsayin sana'a domin Allah, ko ba haka ba?
Na'am, na'am,
Kuma akan wannan tafarkin muka tsaya, mu sana'a muke.
na'am.
Ko ba haka, saboda ita ce muke ci, muke sha, muke taimakon kanmu har mu taimaki wani. Kaga ya zama sana'a wajen mu kenan.
Mm,
A ɓangaren gwamnati kuma gaskiya suna kallon abun wani iri, saɓanin yanayin al'adu na Hausa da kuma na gargajiya.
na'am.
Idan muka koma kuma ta ɓangaren al'adu na Hausanmu, so kamar abun an ɗan canza mai tsari ne sakamakon tafiya da zamani.
Mm,
Kamar yadda ake lokacin su Shata, su Ɗan Ƙwairo da sauransu, irin kiɗan gurmin nan da sauransu.
mm.
So abu ne yanayi yana ɗan canza, ana tafiya da zamani ne gaskiya.
To ban sani ba wannan kamfani na ko yana da burin shirya fina-finai na wayar da kan matasa?
Gaskiya muna da wannan interest kuma muna nan akan wannan bakan, saboda akwai wani series da muke shiryawa in sha Allahu zuwa next year za mu fara aikin shi in sha Allah.
To a ranka ya daɗe, a ƙarshe ganin cewa wani kira za ka yi musamman ga gidajen wasanni da ke jihar Legas da muke cike da sauran gidaje musamman akan muhimmancin haɗa kai wanda za a tashi tare ya zamana cewa doka ɗaya ce, in wannan gidan wasa ya yi ya kafa doka, to in ma 'yan wasa ta je wani gidan za ta ga cewa kamar duk ɗaya ne ma.
A kiran da zan yi ga sauran gidajen wasanni na Najeriya gabaki ɗaya, na farko shuwagabanni ku kasance masu riƙe amana, saboda wannan kamar amana ce. Saboda jagoranci ba ƙaramin abu ba ne gaskiya, musamman na mutane da dama. Na farko kuma a hana shan miyagun ƙwayoyi musamman ga 'yan wasa.
Mm, mm.
Saboda hakan yana haifar da illa da matsaloli daga masana'antar har da kai shugabannin har da kuma audience da suke zuwa. Na biyu kuma a yi ƙwaƙƙwaran bincike akan kowane ɗan wasa, kama daga mace har namiji, wanda zai iya zuwa a san wane ne kai, daga ina ka zo, wace ce ke, daga ina kika zo. Saboda mafi akasari wani lokaci ana samun matsala. Ana haɗuwa da irin matan aure, wasu sun bar gida ne saboda gudun aure da sauransu. So duk muna fuskantar irin waɗannan abubuwa, amma idan aka tsaya aka yi bincike ƙwaƙƙwara sai haka kuma in sha Allah duk an kauce wa waɗannan matsaloli. Wannan fatan nake ga sauran gidajen.
A ƙarshe menene fatanka?
A ƙarshe ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu gabaki ɗaya, kuma Allah ya canza mana sana'a wadda tafi wannan zama alkhairi.
To masu kallon mu da sauran mu, kun ji yadda muka hirata mu ta kasance Da matashi kuma shugaban kamfanin Hali Zanen Dutse, kuma ɗawisu sarkin ado wanda ake wa laƙani, wanda masu kallo da sun ga wannan hira za su ga cewa eh, lallai ɗawisun ne sarkin ado. Muna godiya da wannan tattaunawa da muka yi da kai a halin yanzu.